Feminism. Celebrities, mawaƙa, 'yan fim, duk suna cikin 'yan feminism. Ba za su yi aure ba. In na ce ka nuna min adadin waɗanda suka yi aure a cikin 'yan celebrities, suna ba su da yawa. Daga wanda suka yi suka fito, sai kuma wanda suka ƙi gaba ɗaya. Ka gaya min ba su da sha'awa? Ka gaya min ba sa mu'amala da wasu mazajen? Kuma wasu za a ga mazajen auren su fito, amma wannan aƙida ta feminism shine an gina ta akan cewa ba za ta yi rayuwa a ƙarƙashin kowa ba, sai dai ta yi rayuwa a ƙarƙashin inuwarta. Kuma in za ta yi rayuwa a ƙarƙashin namiji, sai dai ya ba ta ‘yancin kanta na rayuwarta, ta je inda take so, ta sa duk irin suturar take so, ba doka ba oda. To ga sunan, duk su ne 'yan feminism da muke da su. Ba za su yi aure ba, kuma suna shirya yakan abin da ya shafi aure. Har ma ɗaya daga cikin suna cewa ita tana sha'awan yara, sai dai ita ba ta son haihuwa, ba ta so ta haihu, ba ta so ta yi aure ta haihu, saboda yara suna zama wai liability. Sai ka ce ita bata zama liability ga iyayenta ba. Saboda kun ga a wannan mataki dole sai mun kiyaye kanmu daga wannan. Fadlu man yamutu lahu waladu fayahtasib, falalan wanda ɗansa ya mutu ko ‘yarsa. Man ya mutu lahu waladuhu waladu, wanda ɗansa ya mutu kuma fayahtasibuhu, kuma ya nemi lada a wajen Allah. Hadisi na 446, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah, ya ce la yamutu li ahadin minal muslimina salasatun minal waladi, babu wani musulmi da zai rasa ɗansa guda uku ko ya, fatamassahu naru illa tahillatal qasami. Nace ba yadda za a yi mutumin da yake da 'ya'ya guda uku kuma Allah ya karɓi ransu, a ce ya je kiyama wuta ta shafe shi, in ji manzo Allah. Kuma ka nemi lada, ka nemi Allah, ma'ana neman ladan a sadda bala'in ya faɗa maka. Don wani za ga in ka tambaye shi ‘ya'yanka nawa suka mutu, sai ya lissafa ma guda biyar, sai ya lissafa ma guda biyar. A wannan kuma guda biyar ɗin da suka mutu, bai taɓa ɗora wa kowa ba, bai taɓa cewa akwai wata maiya da ta cinye shi ba. Ya dangana abin cewa Allah shi ya bashi, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Allah shi ya karɓa kuma shi yake bayarwa. Ya karɓa, ya bani, kuma ya karɓi kayansa. Sanda ya ji labarin mutuwan nan sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya ce menene? Allahumma ajini fil musibati. To wannan shine ladan hakurin. Bai dangana abin ga kowa ba. Aka samu hakan ya faru har sau uku, ji manzo Allah. Ya ce ba yadda za a yi mai wannan mutumin ya je lahira ya shiga wuta. To kaji, to yanzu ya abin yake. Haka ne ya sake zuwa cikin hadisi, manzo Allah, nabi ya ce qala liniswatin min al-ansar. Annabi ya faɗa ma wasu mata daga cikin matan Madina, annabi ya ce la yamutu li ihdakunna thalathatun min al-walad, babu wani daga cikin ku a ce ɗansa ɗaya har guda uku ya su mutu, fatahsibahu, wannan mata ta nemi lada wajen Allah, illa dakhalatil janna, face ta shiga aljanna. Faqalat imra'atun, wata mata kuwa sai ta dibi manzon Allah, sai ta ce masa cikin wa'annan matan, ya Rasulullah, ka ce guda uku, to ita kuma nata biyu ne. Kun bayyanta? Ka ce guda uku, sai ta ce wa manzon Allah, awithnaini ya Rasulullah, to me guda biyu fa ya manzon Allah? Annabi sai ya dube ta, sai ya ce mata awithnaini, har me guda biyun ma. Kaga ita ma ta shiga. Kaga kar wanda mai guda biyu ya ce to kaga biyu fa na samu suka mutu, to ya za a samu na uku ne wai? Ko ba haka ba? A'a, ya halatta kai wannan fatan ko bai halatta ba? A ya ka ce gafa wata falala da ake baka. To idan riskan wannan falalan, ya kamata kai wannan fatan. In ka karanta littafin Alkaba'ira ta Imam Zahabi, ya kawo kissan wani Ibrahim al-Harbi. Ibrahim al-Harbi yana da wani yaro da ya kai shekara 10.
Yaron a shekara 10 ya haddace Qur'ani. A shekara 10 ya haddace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya haddace fiqh a wannan shekara 10. Sai wani ya zo yana mishi murna, yana cewa, "Kai, amma kai wallahi Allah ya magata ɗanka a wannan shekarun, ka duba yadda Allah ya bashi wata baiwa da ba kowane yaro yake ba mu wannan bayan ba." Sai ce kuma, "Ina fata da ma Allah zai ɗauki ransa." Ya ce, "Me? Kana fata da ma Allah zai ɗauki ransa? Wani irin magana kake haka?" Ya ce, "Zauna in baka labari." Ya ce, "To ba an labari." Ya ce, "Wacce wata rana kwanciya bacci na yi, da na kwanta bacci sai gashi kamar aka nuna min kiyama ta tsaya. Da aka nuna min kiyama ta tsaya, kawai sai na ga a wannan ranan kiyaman an shiga wani yini mai tsananin zafi, ga kuma ƙishin ruwa, kowa yana neman inda zai je faki. Ya ce muna ta gudu, muna ta tafiya, kawai sai na je na ga wasu yara ƙanana haka masu irin shekarun yaro na, da ruwa mai sanyi a hannunsu, suna tarban mutane suna ba su. Sai na taho da sauri don su bani nema in sha, sai na ga kowa ya juya min baya. Sun ce, "Ba kuna raba ruwa ba ne? Ku bani nima in sha mana." Suka ce, "A kai ba babanmu ba ne." "Kamar ya ni ba babanku ba ne? Ku su waye?" Sai suka ce, "Mu ɗin nan mu ne waɗanda muka rasu muna yara a wajen iyayenmu, shine Allah yake ba mu ruwa mu shayar da iyayenmu. To kai kuma ba babanmu ba ne." Yace tunda na farka nake fata yaron nan Allah ya ɗauki ransa, saboda dan ni ma in samu mai kare ni wannan rana. Ibrahim al-Harbi. So amma yanzu zaka zo ka ga mutane da tunani kala-kala. Da zaran an yi mutuwa, yaron ya mutu, to sai a fara duba wata tsohuwa ce a unguwa, ta ce to ita ce mayyar, ita ce mayyar, ai cinye 'ya'ya take yi. Akwai wanda na ji labari fa, abin mamaki, banin ban bakin ciki da ban takaici, saboda mugun jahilci irin na mutane. Wannan fafa ita yarinyan, yaron ko yarinya ne, jika ne fa a wajen wannan tsohuwar. Ita wannan tsohuwar ita ta haifi mahaifin wannan yaron ko yarinya ne, ba zan iya tuna ba, tsakanin ko yarinya ko yaro. Yarinyan dama ba ta da lafiya, kawai sai aka ce aka kai ta wajen kakan, kawai sai aka ce yarinyar ta rasu a can. Ta rasu a ina? Ita uwar yarinyar kawai ta ce, "Billahi lazi cinye min yarinya ta yi, ni ina zargin ta, wallahi mai ya ci." To yanzu kaga wannan ta yi haihuwan banza, ta yi naƙudan banza, ba ta da ladan sisi a cikin mutuwan wannan mutuwan da yarinyar ta yi, ba ta da lada. Saboda haka har gwamma ma ka miƙa wuya ka sallama, domin ko baka yi haƙurin ma ba zai dawo ba. Matsalar kenan. Har gwamma ma ka haƙuri ka miƙa wa Allah. To wasu kuma a'a, su ba ma suke wannan tunanin ba. Abin da ke sa su yi haka shine wasu shayatsinil insi ne, sai su riƙa zuwa suna ba su, me ake cewa, suna ba su magana. Wake wace wannan fa yaron fa shine na uku fa da ya rasu fa, wallahi kire kire barkwai ke anya yanzu mutuwan yaran nan lafiya kuwa? Yaran ke ta mutuwa, anya ba wata ke cinye miki yara ba? Ai kina jin an fara wannan magana ke cewa a'udhu billahi minash shaitanil insi. Shine magana, shedaniya ce ta zo ne, shedan ne ya turo ta. Ita shedaniya ne daga cikin shedanan mutane. Kar ke da garasa magana. Haka suke zuwa gidaje. Wacce fa ƴaƴanta biyar kenan fa da suka mutu, duk wanda ta haifa da ya girma sai ya rasu, da ya girma sai ya rasu. Billahi lazi a zurfafa bincike. Wa za a zurfafa bincike? Allah? Ina ruwan shi Ubangiji? Akwai wanda iya jarabawa da ya musu kenan. Wani zai tafi jarabta shi, yana bashi, yana amsa, yana bashi, shi nashi jarabawan kenan. Wani kuma sai ya hana shi gaba ɗaya. Wani ma sai ya hana shi gaba ɗaya, bai ma gansa bare ma amsa din. To irin wa'annan abubuwan suna faruwa da dama, mutane suke zubar da ladansu. Ya ce gashi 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 gashi. Allah ya kiyaye. To saboda haka in wa'annan abubuwan sun faru, mutum ya nemi lada a wajen Allah. Hadisin Abi Hassan ya ce, qultu li Abi Huraira innahu qad mata libnan. Wato ya ce Hassan yake cewa ina da yara guda biyu suka mutu.
Na cewa Abu Huraira, ina da yara biyu sun mutu. Fama anta muhaddithini, wani irin labari zaka bani an Rasulillah, wanda zaka ban labari daga manzan Allah ga wanda ‘ya'yansa suka rasu, me ya kamata ya bi hadisin tatibu bihi anfusana am mautana? Ka ba mu labarin wani hadisi da zai sanya ranmu ya sanye game da mamatanmu da suka rasu. Qala na'am. Abu Hurairah ya ce to ba matsala, zan baka labari. Sigaruhum, duk 'ya'yan da suka rasu in dai yara ne, da'amisul janna, suna daga cikin da'amis, masu hidima na aljanna, yaran nan kanana. Ba shi ne Allah ce tufu alaihim ghilman mukhalladun ka annahum lu'lu'un me maknun. Allah ya ce zaka gansu yara ne suna kewaya cikin gidan aljanna. Idan ka gansu saboda kyansu da haskensu da adansu, kai ka ɗauka lu'ulu'u ne aka watsa a cikin gidan aljanna. Saboda wannan ɗabi'a ta ɗan adam baya iya rayuwa sai da yara, yasa aka sa yara aljanna. Yau duk abin da ka mallaka na jin daɗi da waye, ka zauna da amarya in ba ku da yara a gida, za ka ga gaba ɗaya gidan ya ishe ka. In hira kuke kun gaji da juna, babu wani mai ɗeba kewa kuma duk kyanta kuma duk biyayyanta, kuna son me yara. To shi yasa cikan ni'iman ɗan adam baya cika sai da yara. Shi yasa Allah ce zuyyana lin-nasi hubbu sha'awati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. To har a aljanna su kuma wani yaran ba haihuwan su za a yi ba, a yaran nan da suka mutu suna kanana, to su za a watsa aljanna, suna wa 'yan aljanna hidima, suna kewayawa da kofuna, suna ba wa 'yan aljanna ruwa, suna 'yan aljanna na kallon su suna jin daɗi. To wa'innan yaran suna daga cikin da'ami su aljanna. Ya talaqqa ahadum abahu, ɗayan su zai haɗu da babansa, aw qala abuwaihi, ko ɗaya daga cikin mahaifansa, ko mamansa ko babansa kenan. Fa ya akhudhu bi thawbi, sai ya riƙe rigan babansa, aw qala bi yadihi, ko kuma da hannunsa, kama akhuzu ana bi sinfati thawbika, kamar yadda na riƙa gefen riganka, haka yaran nan za su riƙa riƙe gefen rigunan iyayensu. Haza fala yatanaha aw qala fala yantahi hatta yudkhilahu Allahu wa iyyahu aljanna. Yaron zai riƙe rigan babansa, ba inda zai ci birki sai cikin gidan aljanna. A wata ma hadisin cewa aka yi yaran ne za a tashe su a gaban a filin hisabi a ranar kiyama, sai a ce ku wuce aljanna, sai su ce ba za mu tafi ba. Me yasa ba za mu tafi sai mun ga iyayenmu? Ba za mu shiga aljanna ba sai dawa? Sai da iyayenmu. Sai Allah ya ce a nemo iyayen nasu. To sai a nemo ɗaya daga cikin iyayen nan da suka yi haƙuri da mutuwansu, banda wanda bai haƙuri ba. Wanda bai haƙuri ba baya ciki. Sai a nemo waɗanda suka yi haƙuri da mutuwan iyayensu, sai a ce ga iyayenku nan, ku je aljanna. Shikenan. Nan ana maganan ko da aikinka ya kasa, yanzu wannan 'ya'yan sun zama sababin wa aikinka yanzu ya cika, ka tafi aljanna. Haƙurin da kai ya tabbata. Salamun alaikum bima sabartu. To ka gani? To kaga duk masu maganan maita ba sa cikin wayannan. Da yara sun mutu sai a ce mayu ne. To waye maya? Ina evidence? Yaron manzo Allah ya mutu, wani maye ne ya cinye shi? Ibrahim ba ya rasu ba? Alƙasim ya rasu ko bai rasu ba? Wani mayen ne ya cinye yayan manzo Allah? Ko kana da wani ilimin da manzo Allah bai da shi ne? Kana da wani abin da ka gano wanda annabi bai gano ba ne? Duk wanda ya ce maka maye, ka ce min kawo evidence. In ka ce ga wata tsohuwa can, mu je mu samu tsohuwar, ke kika cinye mai yaro, to mu je kotu. Shi ya je ya kawo evidence. To saboda haka wannan yana daga cikin kuskuren mutane, suna buƙatar karantarwa game da hakikanin addinin musulunci. A cikin littafin Kaba'ira ta Imam Zahabi ya kama misalin wata mata da ta ci irin wannan jarabawan. Ita jarabawan da Allah ya jarabce ta yana da girma sama da yadda kake tunani. Yace na shigo gari sai na ga matan nan ala ahsanil hal. Idan ka ganta ta arifu fi wujuhin nadratan na'im. Kana ganin alaman tana cikin jin daɗi da walwala mala. Yace yana kallanta, ya ce gaskiya babu abin da yasa fuskan ki ya haske face ina ga gaskiya abubuwa sun daidaita miki, duniya ta miki ruku. Ya ce baka san me ke tafiya ba dai, kai dai ka san wani abu amma baka san komai ba.
Ya ce ni da kake gani na a yanayin nan, in cikin musiba ne da jarabawa, to ni ɗaya daga cikin waɗanda aka jarabta ne. Ya ce kamar ya ce, ta ce ina da yara guda biyu. Babansu wata rana ko ya zo zai laye yanka rago guda ɗaya a gaban yara. Yaran da yake ba wayo gare su sosai ba. Yaran kawai sun fita bayan gari suna wasa, sai ɗaya ya ce ma ɗayan, zo nuna maka yadda baba yake yanka rago. Kawai sai ya kwanta. Ɗayan kawai sai ya saka mai wuƙa wuya sai ya yanka shi. Tunda bayan gari ne, bayan yanka shi da ya ga jini na tartatsi, kawai sai ya ruga a guje ya sake yin bayan gari, shi kuma ya kirkeci ta kama shi ta cinye shi. Kaga an yi biyu, rai biyu gaba ɗaya, ƴaƴanta ne kuma duka. Ɗaya ya kashe ɗaya kuma ya tafi kirkeci yawa, kuma duk yara ne kanana ba su mallaki hankalinsu ba. Uban garin ya je da ya zo ya ga ɗayan an yanka shi, garin ya nemo ɗayan ina ya shiga, shi kuma ya shiga daji kishi ya kashe shi. Rai nawa? Uku. Ta ce kaji halayyata. Ta ce amma duk da haka na yi haƙuri na miƙa wa Allah lamari. Ya sai sa ka ganni cikin ni'ima da walwala. Da haka ka daina sa damuwa a ranka dan masifa ta same ka, ka mai da al'amari zuwa Allah, ka yi murmushi malam. Yasa wani mai littafi ya rubuta suna ce menene, la tahzan, la tahzan, ya rubuta littafi, kar ka yi bakin ciki, mai yadda komai ya riga ya wuce ba zai dawo ba. Haka duk sadda ka ga mutum cikin wani ni'ima da walwala, kamar yadda Bahaushe ke cewa wai duk wanda ka gan shi a inuwa, rana ya biya shiga inuwa. Idan da bai bi rana ba zai samu inuwan ba. Ma'ana sai ya kai gwagwarmaya, sai ya kai ta haƙuri da irin jarabawan da Allah zai maka. Kuma kowannen mu da kake ganin shi nan a duniyan nan da irin jarabawan da Allah, wani jarabawan in aka kai aka jefa ma ba za ka iya rikewa ba. Kowa kuma ana jarabtar shi ne gwargwadon wa? Gwargwadon imaninsa. Wani in kaga irin nau'in jarabawansa sai ka ta mamaki ya ma aka iya haɗiyewa, amma wala ya haɗiye kuma ya mika wa Allah lamarinsa. Ni na san wacce duk ƴaƴan da ta haifa mutuwa suke, sun kai guda bakwai wanda ta haifa sun mutu. Kuma wallahi ba sa sai sun fara girma suke mutuwa, da sun fara girma sai su mutu, haka suke. Kuma Allah ne kuma ya jarabto maka, ba komai, haka lamarin Ubangiji ko ya tsara cewa yayan za su yi ta mutuwa. Duk matakin da zaka ɗauka ba zai tsaya ba. Duk abin da ake cewa canfi kowa ya kaje can, a'a akwai dalili, ba wani dalili. Ubangiji ne ya ga dama ya kayansa, ba za kuma ka iya hana Allah ba. Amma akwai irin wanda za ga idan yaran ba sa tsaya sai a ce aiki je akwai wani malami, akwai wata addu'a da yake yi, 419 ne kawai kuɗin ki zai ci, ba wani abin da zai iya yi. Lamarin Ubangiji ne kuma ba za a hana ba. An fahimta? To da haka Allah muke roƙo, kar ka jarabce mu da jarabawa da ba za mu iya ci ba. Saboda ita jarabawa in aka jarabce ka da jarabawa da ba za ka iya ci ba, yakan mayar da kai, wato yakan mayar da kai baya sosai. Amma in Allah ya ma jarabawa ka ci, to walillahi alhamd, ka gode wa Allah. Annahyu anil madhi idza kana fihi ifrad, hani game da yabo idan a cikin yaban akwai sakaci cikinsa. Yabo, kun gane yabo ai, wato kirari ko ashe ake cewa kirari ko? Yawa, me ake ce musu ne? Maroƙa ko? Bari mu faɗa da Hausa. Hani game da maroƙa, aikin maroƙa, yawa shi ake magana ana. Bari mu ji hukuncin shi. Hadisi namba 449, Abi Bakrin, daga Abi Bakrata, daga an Abi Bakrata qala madaha rajulun rajulan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya yabi wani mutum a gaban manzo Allah. Qala, sai annabi ya ce, fa qala wai haka. Annabi ya ce masa, kai kai canka, qata'ata unka sahibaka, qata'ata unka sahibika, ka yanke wuyan dan uwanka da wannan yaban da ka masa. Qata'ata unka sahibika miraran, sai da annabi ya maimaita ya ce la, ka yanke wuyansa. Idza kana ahadukum madihan, annabi ya ce in ɗayan ku zai yi kirari ko yabo ga wani, sahibahu la mahalata falyaqul. Annabi ya ce idan har ta kama dole sai ka yi yaban, annabi ya ce ka ce ahasibu fulanan wallahi ahasibuhu, ka ce mashi muna kyautata mai zato, shine abin da ake so. Yawa, kaji ina maroka suke? Ta ku gyara sana'a ku tunda ya zama dole sai kun yi sana'a, ko ba haka ba?
Ina kyautata masa wa zato. Wala uzakki ala Allahi ahadan ahsibuhu an kana ya'lamu zaka zaka kaza wa kaza. Kace ni ba zan tsarkake kowa ba ga Allah, ni dai kawai dai kyakkyawan zato nake masa. To wannan ba laifi. Muna kyautata wa wani zato mutumin kirki ne, muna kyautata wani zato cewa wallahi wallahi na Allah ne, wannan babu laifi kyautata. Amma wallahi wani na Allah ne, ai wane shi kuma kanshi na gara gatu. Ga mutane sun ɓace da son yabo yanzu. Wannan basifar ma har malamai. Eh mana, malami ma ba yabe shi ga yana ta kuzanta kanshi, yana yaban kansa, yana wa kansa kirari, yana ni kadai gayya wallahi. Wa ya saka? Ka bari mutane su faɗa mana, ka bari a faɗa mana. Ai yaban kai jahilci. In kai mutumin kirki ne an sani. Sayyidina Umar ne ya zo wuciya sai ya ga wani mutum yana yabo, yana ta yabo, yana ta yaban wani, yana ta yabo, yana ce a ai wani da kake ganin sa mutumin kirki ne. Ce ka san shi ne? Ce wallahi na san shi. Ce ka san shi da gaske? Ce ka jarabce shi ta ɓangaren mace? Ce a. Ka taba jarabtansa ta ɓangaren kuɗi? Ce a. Yace to baka san shi ba. In dai har baka jarabci mutum ta fuskan mace ba, ka jarabce shi ta fuskan mace kaga ya tsallake, kuɗi kaga bai ci amana ba, to shikenan yanzu ka san shi mutumin kirki ne. Ya ce inda baka jarabce shi ta fuska biyu na ba, to baka san kowa ya shi ba. A ba za ga mutum ya zo ya ta yabo, musamman ma mutanen siyasa yanzu. Shi yabo ba laifi idan ba a wuce iyaka ba, idan kuma ba ƙarya a cikinsa. Kuma an fi so ka yi ba a gaban wanda kake yi ba, ba a gabansa ba. In ba a gabansa ba ne ba laifi ba ne. Kana ta yabansa, ai wane kawai labari kake ji ana ta yi. Amma ba wai a zo gaban ka ba. Manzo Allah ya ce idan mutum ya zo yana yabo a gaban ku, annabi ya ce ku watsa mashi tsakuwa, ku ɗauko ƙasa ku watsa masa. Wannan umarni daga wajen manzo Allah. Idan ka ga maroƙi ya zo yana ta yabo, yana ta kurzanta ka a gaban ka, saboda galibi maroƙon yanzu 99% ɗinsu makaryata ne, ƙarya kawai suke zabgowa su yabi mutum. Kuma yanzu wannan ya zama cikakken hanyar neman abinci, musamman ga 'yan siyasa. Amma baka yi musu haka ba, za ka ci abinci a wajensu ba. Ka ɓoye ƙarya, ka yabe su, ka yi waye, ka ki faɗin gaskiya saboda wai dan abin da zai shiga aljihunka, kuma ko nawa ne zai ƙare. Ba haka ake yi ba yanzu? Haka ake yi. Na taɓa zuwa wani ɗaura aure. Kawai da na je ɗaura auren nan, kawai sai na ga wani maroƙi. Wai da ya ga kaman ko riga na ɗan fi nasa kyalli ne, sai ya ɗauka ni ne angwa. Ya zo dinga yabo, ya dinga kirari, ya dinga kirari. Na ce kai fa ba ni ne angon ba. Ya ce ko ba kai ba ne, ai abokin ango ne, sai ka bani nawa ka san. Na ce kai kai ka gama. Ya dinga kirari, ya dinga yi, ya dinga yi, da ki bashi. Nan idan ka bashi kai laifi, kai laifi. A kan me zaka bashi? Ka je ka ba da sadaka mana. Bayan ya gama yaban shi ya wuce. Ranar kawai ina shiga kasuwa na je siyayya, kawai sai na gan shi shi ma ya shigo siyayya. Da ya gani sai ya gane ni ma na gane shi. Sai na ciro kuɗi a juna, sai na ce ga wannan ka ƙara kai cefa ne. Ya ce to a'a, to amma da mamaki fa ranar na ta maka baka bani ba, yanzu kuma ce saboda ranar na baka ban kyauta ba, yanzu kuma nayi ne saboda Allah. Yawa, yanzu nayi ne saboda, amma na san ranar idan na baka dan ka yabe ni ne, amma yanzu tunda mun haɗa lahiya lahiya, to yanzu saboda Allah na baka. Ba shi kenan ba? To ya za a yi? Kaga wayannan masu yaban su suke kai 'yan siyasan ba suke baro su, su suke kai suke baro su. A'a, kun san mutumin nan bai yi abin da ya dace wa al'ummarsa ba, dan me zaka zo ka ringa mashi yabo, kana waƙa, kana kuzanta shi, ka ce yayi komai, ka rufe duk abin da ya kamata ya gani. In da ma yana da shirin kyautata mutanensa, yanzu ka yi waƙa ka rufe, kai kadai an baka kasa aljihu. Jama'a, wannan ya kamata ya zama haka. Yanzu haka addini mai koya mana maza makaryata ta hanyar ƙarya za mu riƙa ci muna sha. Duk ba daidai ba ne irin wayannan abubuwa. Duk gashi nan kana gani a media, har ma alfahari ake da haka. Irin ma wayannan mutanen su ma har maula zu ake zuwa musu. Mutane suna cikin yanayi, ana gaya wa shugaban ƙasa, har ya kira malamai dai ya ga wani irin mafita ya kamata ya samu. Kai ka je ka bugo uban waƙa, kana ƙoƙarin ka kawar da tunanin shi dangane da bukatan abin da zai tsare shi a lahira kai ya je wuta. Dan yanzu idan bai kyautata mutanen ƙasa ba, wuta zai je, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka zama sila. Ko ba haka ba ne?
A daidai lokacin da ake buƙatan attention ɗin shugaba, galibi shugabanni na gaskiya ko ba sa buƙata a raga gaya musu alkhairansu, suna so a raga gaya musu ina kuskuren su yake ne su gyara. Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ko wannan yunkurin da aka yi na protest da ake so a yi, dan Allah bai zama wa shugaban ƙasa alkhairi ba? Yanzu yunkurin da yake ta yi ba ƙoƙarin ba ne ta yadda za a yi mutane yanzu su zauna lafiya? Ka duba magana da aka yi na salary, duk da abin da aka kara ya kamata ya fi haka, 70,000 ya kamata ya fi haka, dan shinkafa ta kai 80,000 yanzu. Amma dai duk da haka ai yayi ƙoƙari. Amma da aka yi magana ai ba a sa hannun ba sai yanzu. Kuma za ka ce wannan abin bai yi contributing ba? Sannan ga batun magana menene, ina shirin fitowa ɗin nan sai na gana maganan cewa an ba wa Dangote dama a siyan masa da ɗanyen mai, ba ma a dala ba, a naira, wanda hakan zai iya taimakawa man menene kuɗin man Najeriya ya sako ƙasa. To wani kawai ana cikin wannan yanayin, shugaban ƙasa hankalin shi ya fara da yan kan yana, sai ya zo ya ɓoye ce ai gaba ɗaya kai alheri, ba ma sai kar ma ka damu, kawai komai kayi, duk mutanen da suka yi korafi butulci suke maka. Ya taimake shi? Dan girman Allah, yanzu korafin da 'yan Najeriya suke game da halin da suke butulci ne? Butulci ne? Butulci ne ɗan Najeriya dan ya siya shinkafa 80,000 ya ce a sassauta, ya yi butulci? Da nawa yake siya kai haka? Butulci ne ɗan Najeriya da yana siyan mai 100, bai ma kai 200 ba, yanzu ɗan Najeriya ya zo yana siyan mai wajen naira 600, yana buƙata gwamnati ba ma ta da shi a 200 ba ma, ko 300 ne ma ta da shi zai haƙura. Butulci ne dan ya ce a masa adalci a da shi haka? Dan me zaka zo ka cin mutane butulci ake yi? Dan me zaka zo ka faɗa haka? Kaga irin mutanen da muke fama da su, wanda suke ɓannata gwamnati, suke hana gwamnati ta yi mutane alkhairi. Dan shugaba yanzu ka zo ka nuna mashi haka, to shikenan. Kuma iran iran su ne fa suke zuwa su mamaye shugabanni, su nuna mashi kai komai. Ba su suka cutar da gwamnatin Buhari ba? Duk su suka yi komai, suka ce komai ya tafi daidai a ƙasar nan. To ire-iren su ne fa. Ya ba za ka bari mutumin nan har ya kira malamai an ji daɗi? Yanzu maganganun da malaman nan suka yi sun fara tasiri. Shirin da ake ma ita kanta subsidy din ma ana tunanin kila iya dawo da ita. To amma mutane sun zo kana cewa a'a butulci ne, a'a kaza ne, a'a kaza ne. Dan Allah ku bari a gaya masa gaskiya, da Allah ku bari a gaya masa gaskiya. Kai shikenan, kai dan aljihunka ya cika sai ka sa mutane na sauran na mutane ba za su cika ba. Shi fa talaka ba fa so yake aljihun shi ya cika ba ko ya hau mota irin taka, shi so yake dan shinka. Yanzu wallahi wani bidiyo da na gani sai na tsaya na ƙara kallo na yi mamaki, na ce kai, wai tukunna wani abin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Wai taliya ce yanzu wai ƙwaya ɗaya ta fara gagara talaka, yanzu raba ta biyu ake a sayar da rabi. Taliya fa biyu ake raba ta yanzu, ita ma an mata daidai ta zan wannan rabin, madadin yanzu a sai maka 1,000 su kawo 500, ita ce matsayin rabin. Talaka yanzu bai iya siyan taliya a naira 1,000 da wani abu. Amma kaga miyagun mutanen da muke fama da su, miyagun mutane. Ba za ku bari a gaya wa shugaban ƙasa gaskiya ba. Shi yanzu ba nasara ba ne a ce yau ga shi duk wani haƙƙi na 'yan Najeriya ya sauƙi, ya je lahira ba yi da kes da wannan Najeriya, ba nasara ba ce? Mu muna son nasarar nan ko akan waye ne, ba wai sai lallai dan yankin mu ba, kowane yanki ne in ya zo zai saka Najeriya ta ci gaba, mu muna goyon bayan sa. To kaga matsalar da ake fama da shi, mutane sun zama ga abin da suka zama, kowane ya je ya zauna kawai sai dai a bashi kuɗin da ba za ka taɓa gamsuwa da shi ba wallahi. In Allah bai rubuta za ka yi arziki ba, ko me za ka wa shugabanni, ko nawa za su baka sai ya kare, ba za ka yi arziki ba. In Allah ya rubuta za ka yi arziki, je ka kasuwa, Allah sai Allah ya daga ka zama kamar Dangote. Ku daina tunanin hanyar da kuke bi kuna yi wa shugabanni ƙarya, ku yi tunanin cewa wannan hanyar ita ce za ta fashe ku ku yi kuɗi. Ƙarya kuke yi, inda za ku yi da tani kun yi. Ku ba Allah kawai, ku bai a gaya musu gaskiya. Allah ya shiryar da mu. Daga ƙarshe ina magana game da protest da za a yi Abuja. Protest da ake ƙoƙarin yi, muna kira ga duk wanda ya zama dole, tunda an yi kira cewa a janye, wanda ba su janye ba su ji tsoron Allah. In ya kama dole za a yi, su yi shi cikin tsarin da doka ta tanadar.
Kar su je su yi abin da bai dace ba. Akwai wani kuskure da ministan Abuja yake ƙoƙarin yi, shi kuma ya kamata ya kiyaye. Ya za a yi mutane su ce za su yi protest a Abuja? An ce a bari, sun ce a'a, sai sun yi, dokar ƙasa ta ba su dama. Tunda dokar ƙasa ta ba su dama, sai suka ce kuma sun nemi a ba su filin menene, Eagle Square. Kai ka ce ba za ka ba su ba saboda wai kai kana so ka gamsar da shugaban ƙasa ka yi ƙoƙari. Ai yanzu idan mabarnaci ya zo ya ce ga inda zai barna, it's easy to you ka bar shi a wajen, sai ka sa jami'an tsaro, kaga ka taƙaice iya inda zai je wa. In ma za a yi ɓanna yanzu, ba za a samu damar ɓanna tunda sun taƙaice inda za su tsaya su yi abin su. To sai ka ce ba za ka ba su dama ba, to yanzu gari za su bazu, kuma ba a san abin da zai faru ba. Ashe ya fi dama dama ɗin da suka ce suna son Eagle Square, a ce to gashi an ba ku dama. Daga nan kai kuma sai ka tura jami'an tsaro su gewaye wajen, sai a ba su su kayan su, sai a dinga kula da dukkanin wanda za su wuce iyaka, ana daddakile su. Haka ake protest. Amma kai ka ce a'a, kai ba za ka ba da dama ba. Kai wa baka dama kai haka? Wace doka ta baka dama?
Suna karatun su na banza da
Karatu ne na banza na wannan. Shi irin wannan lamarin da ka gan shi, ba abin shi da ƙarfi. Sai sa ai shi shugaban ƙasan ya san wannan ɗin abin, ya fara tunanin hanyar da zai bi ya daƙile abin ta hanyar neman malamai da sarakuna da sauransu. Kai kuma ka zo birge-birge, ka ɗauka nan Rivers ne, ka ɗauka na Rivers ne. Minista ne fa, akwai bambanci tsakanin fa minista da gwamna. Duk wani abin da kake so wuri yake so duk dai yana yi ne saboda dai wai shugaban kasa. To in ka jawo mana matsala yanzu, duk suka shiga suka faffasa shaguna suka yi waye. Ibn Taymiyyah zo wuce, ya zo ya ga matasa suna zaune suna ta karta, suna caca, sai bai ce musu kuma ba, sai ya wuce. Zaka ce, "Ah, kar maka baka hana su ba?" Ya ce, "A'a, ai tunda sun takaita a nan, ga a nan ɗin suka zauna, to a bar su a nan ɗin. Idan aka kora su, to za su haye kadangan mutane. Amma tunda sun zauna a nan, hankalin su na nan, to a bar su a nan." Ilimi kenan. To tunda sun ce za su yi a Eagle Square, wai har da wani kirkiro program, wai za ma a program ba ma a so a gansu a wajen. Dokar ƙasa ta ba su dama. Tunda har ma sun yi hankali sun ce ga inda za su yi, kaga kenan ɓanna ba za a samu, an takaita abin ma kenan, za a yi ta hankali kenan. To sai ka ce a'a, to sun shigo gari, sun shiga can, sun shiga can, ka san me za a yi a wajen? Kuma jami'an tsaro za su iya musu? Gaskiya wannan tunanin da minista Abuja ya tunani ne na banza, ba tunani ne mai kyau ba, ba tunani ne mai kyau ba. Ya kamata ya natsu gaskiya. Ba irin abin da muke buƙata a Abuja ba kenan. Kuma abin ana tunanin cewa zai wasu a Abuja nan. To kaga sai ya kamata ka ɗau matakin da ya kamata, ka bi mutanen nan a hankali. Tunda har ka ga matasan nan, malamai na masa magana, suna nuna wa malamai yatsa. Kai yanzu duk ƙasar nan akwai wani wanda ya kai malami daraja? Abinda ba taɓa yi ba tunda aka kafa Najeriya, ba taɓa irin wannan abin ba. Matasa yau a ce za a yi magana, wani ma iya abin da zai ta adalci kawai shine ya ce maka Allah ya saka da alheri, amma wallahi sai mun yi. To wani in ya tashi a shar zai kitirmomo maka. Malami bai sha ba, bare kuma kai dan siyasa da yake ganin kama a banza a wofi. Malami na addini bai sha ba ma ya magana. Malamin ma da ya balansan kan duba Sheikh Tijjani Yusuf Guruntum, irin maganganun da ya ta adalci yi magana wajen minti nawa yayi akan shugabannin ƙasa. Mintin da ya magana akan talaka su kiyaye kaf su fita zanga-zanga nan bai fi minti 2 ba. Amma wala in ka ji kawai ka ji mutane maganganun suke, malam ko kai ma an baka naka ne, kada wani ma Tijjani, wannan Tijjani gurin. Eh, ka gane akwai matsala ne. To a wannan matakin nake ganin cewa shi ministan Abuja ya kiyaye doka gaskiya. Wannan abin ba zai taimaki Abuja ba, kuma ba zai taimaki shugaban kasa ba. Mutanen nan tunda sun matsa, ka bar su su yi a Eagle Square da sai ka tura jami'an tsaro su tsare, su kiyaye duk abin da zai je ya faru mara kyau. Wannan ba tunani ba ne mai kyau, ba kuma tsarin shugabanci ba ne da ya kamata a duba. Allah ya kiyaye. A nan za mu tsaya, amma ga dan uwa ku yi haƙuri, mu yi bako kuma lokaci na cici da yawa, ban san lokaci ya wuce ba. Za mu ba shi ko minti 5 ne ya ce mana wani abu. Ɗaya daga cikin matasa ne da muke da su kuma suna ƙoƙari. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Akar maka sai da sunan ne naka nake ta manta.
Ibrahim Aliyu Albani.
Malam Ibrahim Aliyu Albani, Albani ko Albani? Albani. Ka san albanonin suna da yawa ne. To saboda haka shi ma Albani ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya ma sabati, ya taimake ka, ya ƙara ma ilimi da ƙwarin gwiwa. To bismillah.
نعم. الحمد لله المتفرد المتوحد باسمه الأسمى المختص بالعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina yi mana wato fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Kuma wato ina mai miƙa godiya ga malam wajen wato gabatar da abin da ya shafi karatuttuka da yake yi, da kuma fatan alkhairi ga ɗalibai waɗanda suke zuwa su halarci irin wannan karatuttuka domin samun fa'idoji. Muna roƙon Allah ya sa wa malam ladan a mizani, Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare shi. Masu sauraro kuma, 'yan uwa da suke zuwa, su ma Allah ya ba su ikon aiki da abin da ake faɗa. Allah ya amfanar da su da iyalansu baki ɗaya. Abin da zan ce bai wuce kusan akan abubuwan da duk suke ta faruwa, wanda duk su ne duk inda aka ji motsi ko wani abu baya wuce maganganu akan wannan, wanda malam ma ya yi duka magana akai, wato halin da ake ciki a ƙasa da kuma halin da wato talakawa suka shiga da kuma matakin da suke so su ɗauka. To abin da nake cewa har kullum shine mu musulmai, wato addininmu na musulunci dama ya faɗa mana wato irin wannan halin za mu shiga dama. Wato irin wannan halin da muka shiga a yanzu a Najeriya, dama addininmu na musulunci ya ba mu labari, dama ba bakon abu ba ne. Sannan kuma idan hakan ya faru da mu, addinin musulunci ya ba mu me? Ya ba mu mafita, yaya za mu yi? Duka ba abin da bai ba mu ba. So imma dai ya zama wato wasu tsananin da kuma wato wahalar ta sa suka kauce wa gaskiya, suka yi abin da ransu yake so, ko kuma ya zama ba a sani ba. Cikin biyu dai zai zama ɗaya. So don haka wanda ya sani kamata ya a ce ya yi aiki da abin da addininsa ya ce masa. Hadisai da yawa, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni hatta da irin shugabannin da muke rayuwa. Siffofin da ya faɗa, kai ka ce waɗannan na Najeriya yanzu su ake nufi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su. Hadisin Huzaifa da kuma wasu hadisai masu yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam har yake cewa ma satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirun. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayana za a samu shugabanni wanda za su dinga hawa kan dukiyoyinku su handame su, su kwashe su. Kaga wannan siffa ce ƙarara ga wato shugabanninmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka tambaye shi, to Annabi, me kake umartar mu da mi idan mun haɗu da irin waɗannan shugabanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dai ku sauke haƙƙin da yake kanku, ku kuma mayar wa Allah wato haƙƙin da yake sun riƙe muku wanda ba naku ba. A wani hadisin suka ce ala nuqatiluhum? Sahabbai suka ce shin ba za mu yaƙe su ba idan suka yi mana irin wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ma aqamu fikum sala, kada ku yaƙe su in dai musulmai ne, in dai suna yi muku sallah, ku yi haƙuri, ku ji, ku yi da'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. So da haka kaga kenan hadisai da yawa masu wato tabbatattun hadisai wanda suke hani akan wato fito na fito da shugaba. Wannan halin na yunwa da kunci da komai, shi wannan jarrabawa ce ta Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ita jarrabawa wadda Allah subhanahu wataala yake yi wa bayi, ba za a ce an kauda ita da zanga-zanga ba. Wato Allah ba zai ma azaba ko ya jarrabe ka da abu kace za ka yi zanga-zanga wannan abin ya kauce ba. Dan haka kaga wato da yawa daga cikin malamai suna ta bayanai, sai ya zama ana zagin su ko kuma ana faɗar maganganu munana a kansu. Wannan suna faɗar manhaji ne na me? Na Ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke kai tun daga farko zuwa yanzu. Ba sa ganin halaccin fito na fito ga shugaba. A inda matsalar take shine wasu wato shubuhohi da wasu suke ƙoƙarin sanyawa. Na farko a ce dimokuraɗiyya, ai dimokuraɗiyya ita ma da ake yi ba halal bace. To tunda ba halal bace, larura ce ta sa ake yi, to ita ma dimokuraɗiyyar ta halatta zanga-zanga. Kaga wannan kiyasi ne wanda yake bai da kyau samsam, ba zai zama daidai a nan ba. Saboda shi dimokuraɗiyya da ta halatta zanga-zanga, ai ba iya zanga-zanga ta halatta wanda mu addinin mu ya hana ba. Mun yadda za mu yi dimokuraɗiyya ne, amma ba za mu yi abin da ya saba wa addinin mu na musulunci a ƙarƙashin ta ba. Wannan shine abin da muke kai. So don haka za mu ga dimokuraɗiyya akwai abubuwan da ta halatta, irin su wato zina, Wadda a dimokuraɗiyya idan mutum ba faɗe ba ko wani abu, kaga bai aikata laifi ba. So amma musulunci ya hana mu, shi yasa ba za mu yi ba. So don haka zanga-zanga, hadisai da yawa sun hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana fito na fito da shugaba, komai zaluncin da yake yi, komai zaluncin da yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Kaga anan gara mutum ya zauna a cikin halin da ake ciki na kunci da yunwa akan ya me ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da saba wa Annabi da kuma zama a cikin wannan halin da Annabi ya bada labarin zaka iya kasancewa a ciki, wanne ne yafi? Ka gara ka zauna, domin Allah subhanahu wataala shi ya san halin da kake ciki, kuma wato ya ga da'ar da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen haƙuri da wannan zaluncin da ake maka. So don haka za mu ga abubuwan masu wato sauƙi ne, ba abubuwa ne na tada hankali ba akan wannan matsala da ake ta fama akai ta zanga-zanga. Haƙiƙanin gaskiya, wato a tafiya ta ahlus sunna wal jama'a, babu halacci ga mabiyi ya fito wa shugaba ya ce shi bai yadda ba, wannan mulkin da ake masa zalunci ne, sai an yi masa kaza, sai an yi masa kaza. Ahlus sunna wal jama'a babu inda suka wato halatta wannan, kuma hadisai da yawa ma me sun yi wato haramci akan haka. So don haka yan uwa, ina so na ƙara wato jan hankalinmu game da wannan. Waɗanda suka ce sai sun yi kamar yadda malam yake faɗa, lallai su ji tsoron Allah. Wato su ji tsoron Allah, kada ya zama sun kuma fito sun wuce gona da iri wajen abu. Na farko dama ba daidai suke yi ba a addini kenan, sannan kuma su zo su sake yin wani abu wanda ya zama kuma shine mafi muni ma akan hakan. To lallai akwai wato matsala. Kaga duk wanda ya fito ya kuma yi wani abu wanda yake wato na ta'addanci ko na barna, kaga ya nuna ba a cikin matsala dama yake ba, kuma ba wai gyaran yake so a yi ba, tunda shi ma da ya fito ga irin abin da ya yi, kuma lalle Allah subhanahu wataala ba zai ba shi abin da yake so ba, kuma burinsa ba zai cika ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya shiryar da mu. Zan takaita haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.